إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan tara, watan Ramadan, hijira 1446, 16 ga watan uku 2025. Mun haɗu a cikin wannan jami'a ta Gombe State University tare da shugaban wannan jami'a, Acting VC, Farfesa Sani Ahmad, da kuma sauran manyan professors da doctors da shugabanni da suke gudanar da wannan jami'a, da kuma limamin wannan jami'a, kakanmu Profesa Tahir Muhammad, kakanmu. Kun ji ai da gemuna da nasa akwai bambanci ai. Wa ya kamata ya ce wani kaka ne wai? Mu namu irin na matasa ne, shabab. Shi kuma nasa irin na dattijai ne. To kun ga ai shine kakan kenan ko? Da kuma ɗaliban ilimi maza da mata da muka haɗu a wannan safiya ta Lahadi domin ci gaba da aikin da muka saba: faɗakarwa, tunasarwa, nusantarwa, jan hankali, tarbiyya, nuna mafita a cikin wannan rayuwa tamu da muke fuskanta. Aikin malamai a jami'a za ka iya dunkule shi a cikin abubuwa guda uku. Haka aikin ɗalibai 'yan jami'a za ka iya dunkule shi a cikin abubuwa guda uku. Malamai a jami'a suna yi mana lacca, suna yin research, suna ba da community service. Su kuma ɗalibai ana musu lacca, suna saurare, suna rubutawa, suna ganewa, kuma suna yin project. Daga na a sallame su, kowa san da dare ya masa. To amma abin da muka yadda da shi gaba ɗaya, cewa ɗan adam, bil adama, wanda ake son a gina shi, ana son a gina shi ne ta ɓangarori guda 10. Duka ɓangarorin nan, ɗaya daga cikin 10n nan idan aka samu kuskure ba a gina ɗan adam a waɗannan matakai guda 10 ba, to sai an ga tawaya, sai an ga ɓangaro na rashin cikarsa ta wannan ɓangare. Malaman tarbiyya da malaman da suke ƙoƙarin fito da halaye da ɗabi'u da yanayi na mutum, domin na farko kai ya cuci kansa, kai ya cuci wani. Kada ya zama bai amfani kansa ba, bai amfani kowa ba. An yi nazari akan halayyarsa da ginin jikinsa da ɗabi'arsa da abincinsa da zamantakewarsa da yanayin da yake ciki, wajen cewa A gina shi akan waɗannan abubuwa guda 10, su ne zai sa ɗan adam ya zama cikakken mutum mai daraja, mai ƙima, mai amfani. Da yake za mu yi magana ne akan matsalolin da suke fuskantar matasa a wannan zamani da kuma mafita. To ni zan fara da mafitar kafin na faɗi matsalar. Hikimar yin haka shine, idan muka ji mafitar da zan kawo mana guda 10, to sai mu bi mafitar ɗaya bayan ɗaya mu ji a ina muke da matsala ɗin. Wato ya zama ka riƙe mafitar, sai kowanne aka faɗa sai ka ji a cikin waɗannan mafita guda 10 da aka faɗa, kai a wa'ina kake da matsala. Domin wani yana da matsala a can, wani yana da matsala a can, wani yana da dukkan ɓangarorin nan guda 10, wani yana da matsala a ciki. Wani matsalarsa a ɓangare 9 ne, wani matsalarsa a ɓangare 8 ne, wani matsalarsa a ɓangare 7 ne, wani a 6, wani a 5, wani a 4, wani a 3, wani a 2, wani a 1. Wani ma ba shi da matsala ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da za mu faɗa guda 10 waɗanda suke taimakawa mutum ya fita daga cikin matsala. Matsalan nan ba ta da iyaka, ko matsalan nan ta bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, daga jiha zuwa jiha, daga ƙabila zuwa ƙabila, kai wasu lokacin ma daga yanayi zuwa yanayi. Matsalan masu arziki da 'ya'yan masu arziki tana da bambanci da matsalar 'ya'yan talakawa da kuma matasa talakawa. Matsalar masu ilimi tana da bambanci da matsalar jahilai. Matsalar waɗanda suke karatun zamani tana da bambanci da masu matsalar makarantun 'yan islamiyya. Haka matsalar gurin zama da irin yanayin iyaye da irin yanayin da mutum ya tsinci kansa a ciki suna bambanta matsala daga can zuwa can. Don haka kenan akwai matsalar da ta duniya ce, duk duniya ana fuskantar ta, ko ina ka je za ka ganta. Akwai matsalar da a cikin wasu ƙasashe ake samunta, sai in kana cikin wannan ƙasashen za ka same ta. Akwai matsalar da kuma wasu ƙabilu ne kawai suke da wannan matsalar. Akwai kuma wasu matsala wasu jihohi ne suke da ita. Akwai kuma matsalar da kai kaɗai ma kake da ita, ko kai kaɗai ta shafa, ko ire-irenka ta shafa. Saboda haka mafitar shi zai ba mu haske akan yadda za mu tunkari matsalolin. Wani in an yi bayani zai ji shi yana cikin matsala kaca-kaca, wani kuma zai ji yana da shashin matsalolin, wani kuma zai ji ba shi da matsala a cikin abubuwan da za a faɗa. Guda haka ne malamai suka ce ko kana da matsalar ko ba ka da ita, ko kana da wani shashi, to akwai buƙatar a yi maka bayani. Na farko akwai abin da ake kira albayanul ilaji, wato bayani na warkarwa. Shi wanda ciwo na matsala ya kama shi, to shi yana son a yi masa bayani ne na wasfa ilajiya, ma'ana a bashi mafita irin maganin da ya dace da irin ciwonsa. Sannan akwai kuma albayanul inma'i, shi kuma wannan bayani ne na wanda ba shi da matsala, abin da yake buƙata a ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya dage ya tsaya akan inda yake, ya ƙara ɗaukaka martabarsa da darajarsa da iliminsa da tarbiyyarsa da mutuncinsa da kuma abin da zai kai shi zuwa ga cikakken mutum mai daraja wanda zai amfani kansa ya amfanar da wani. Sannan kuma akwai albayanil wiƙa'i, shi kuma wannan yana fuskantar matsalar ne, matsalar tana tunkaro shi, akwai buƙata a bashi wata garkuwa, a bashi wata kariya, a bashi wata lema wadda zai tsare kansa daga waɗannan matsaloli da suke tasowa ko suke fuskanta. To sannan idan matsalar ta riga ta faru, mutum ya riga ya faɗa cikin matsala kaca-kaca, a cikin hanyoyin da ake fita daga matsalar, idan aka yi bayani, to hanyoyin da ake ɗauka ma wanda ya faɗa matsala a taimaka masa ya fita daga cikin matsalan, su kuma hanyoyi ne guda biyar.
Duk wannan ban zo maganin goman ba tukunna. Na farko shi ake kira al'ilaj, wanda na yi bayaninsa, shine a ba da magani da zai warkar da wannan larurar, ko kuma a ce a cire abin da yake kawo matsalar. A misali, mutumin da yake fama da ciwon haƙori, ya samu likitan haƙori, ya duba ya ga cewa ba wata hanya mafita da zai rabu da wannan ciwo face a cire wannan haƙorin. To kaga ilaji ɗinsa kawai a cire matsalar. To sai kaga da an cire haƙorin, sai kaga ya samu lafiya. Sannan akwai kuma al-ihtiwa. Abin da ake kira al-ihtiwa, matsalar ta riga ta zo ta zauna, zai wahala cikin shekara ɗaya ko biyu ko wata ɗaya ko biyu ko lacca ɗaya ko biyu ko faɗakarwa ko jan hankali na 'yan kwanaki ya sa mutum ya rabu da wannan matsalar. To abin da ake masa sai a al'ihtiwa shine a tattare matsalar kada ta ƙaru, a tsaya akan wacce ake da ita. Mutum da yake da matsala uku, sai ya zama ba a son ta huɗu ta ƙaru da ta biyar da ta shida da ta bakwai. A yi ƙoƙari a tare iya ƙwaya uku, a ci gaba da kula da ukun ta yadda ba za ta ƙaru ba ita wannan matsalar tasa. Na uku shine at-tawzif. Ita matsala in ta zo ta zauna a jikin mutum, ya zama yana da matsala, to ko ba za a iya cire matsalar ba, ba za a iya warkar da ita ba, to sai a yi tauzifin matsalar. Me ake kira a nan? Shine ya za a yi amfani da wannan matsalar tasa, a yi amfani da matsalarsa wajen abin da zai amfane shi. Ita matsalar tasa a yi amfani da ita a inda za ta amfane shi. Misali, mutum ne Allah ya masa bala'in ƙarfi, ƙarfin gaske gare shi, sai zama unguwarsu ba abin da yake sai cin zali, bige wancan, make wancan, naushi wancan. To sai a ce to wannan abin da za a yi, mai masa rijista mu kai shi Olympic, ya shiga ɓangaren wrestling ko ya shiga ɓangaren boxing, ya je bubbuge mana su John Cena, ya samo kuɗi ya dawo gida. Kaga mun yi amfani da matsalarsa mun sa ya cikin 'yan kokawa, inda zai je ya yi naushi ya samu arziki, a naushe shi ma ya samu arziki. Mun ɗauke matsalar daga cikin jama'a, mun sa shi a inda matsalar ba za ta cuce shi ba, ba za ta cuce mu ba. Ko mutum ne Allah ya shi wato mai bala'in gudu, baya zaman karatu, amma in ya falla da gudu sai inda aka same shi, sai mu ce to wannan ashe gudun jarinsa ma ashe gudu ne. Sai mu ɗauke shi mu je mu masa rijista a wajen 'yan gudun fanfalaki ɗin nan. In Allah ya taimake shi ya falfala da gudu ya zo na ɗaya, sai ka ga ya dawo da miliyoyin kuɗi, sai ga an zo ana ta gaishe shi, ya zama babban ɗan gudun fanfalaki na duniya. Sakamakon wannan gudun sai kaga ya samo kuɗin da inda za a tattara albashin professors na jami'a ɗin nan na shekara 10, shi kaɗai ɗan gudun fanfalakin na ya fi su samu. To kaga mun yi amfani da matsalarsa wajen warware matsalarsa da kuma jawo alheri gare shi. So yanzu saboda an ga jama'a suna da matsaloli da yawa, ake ta ƙirƙiran abubuwa da zai dace da kowa. Na ji ma yanzu an fara gasan bacci ta duniya. In kai baka da wata sana'a sai bacci, to yanzu a cikin wasanni na duniya da aka musu rijista ake samun miliyoyin kuɗi, shine an yi gasar wa ya fi daɗewa yana bacci. To kaga sai mu je mu maka rijista a nan, muka maka rijista, ka je ka kwanta, aka auna aka ga kayan awa 24 baka farka ba, baka yi motsi ko canza kwanciya ba, sai a ce kai ka zo na ɗaya a duniya, ɗan Gombe ya zo na ɗaya a bacci. So da haka kuɗin da aka baka ɗin nan na kasancewarka an baka lambar girmamawa wacce zaka zo kai alfahari ne ta unguwarku a garinku, jama'a ni na wakilce ku na zama ni na zama kowa bacci. To ita ma matsala ce aka hango cewa kada mai bacci a bashi a baya, bari a shigar da bacci ya zama hanya ce ta yin gasa. Kai an ma yi na mari, ina jin kuna kallo ana yin na mari ko? Ka je kawai wani ƙato ya zabga maka mari, in baka faɗi ba to shikenan sai a auna irin raɗaɗin da ka ji akan marin da aka zabga ma, kai ma sai ka zabga masa mari. To yanzu ma an yi na dariya, an yi na kuka, gasar kuka ta duniya, gasar dariya ta duniya, gasar tsattar da miyau, gashi nan abubuwan mana sai baka dariya. To amma abin da zaka gane, duniya ce ake so a yi mata wata dabara Don ka a bar kowa a baya. Kai in kai kafi kowa tsawo a garin kuma, wannan tsawon yanzu ya zama jari. Za ka iya shiga gasar wanda ya fi kowa tsawo, in gajarta ne, in ɗaga nauyi ne. Ga suna abubuwa barjak, in ka duba cikin wato ko Olympic ko FIFA ko makamantansu, za ka samu irin waɗannan abubuwa suna nan ɗaruruwa da aka yi musu rijista domin a tattaro mutanen da ake gaba su da amfani a wani ɓangare, a sa su a wani ɓangare don su amfanar da mutane. Lokacin da wani dokta a wata jami'a a ƙasar Saudiya ya rubuta wani littafi, Uzama Bila Madaris, in kai sacin ɗinsa a cikin intanet za ka same shi yanzu haka littafin. Yana da littafi ne mai kusan shafi 400 da wani abu. Shi wannan malamin ya yi nazari ne akan mutanen da ba su da ƙoƙari, ba sa iya zuwa jami'a, in ma sun je jami'an ba sa iya yin nasara. Tun a firamare ake gane ƙwaƙwalansu ba na ɗaukan ilimi ba ne. Sai ka ga da kyar suke gama firamare, ai ta tsala musu bulala, a rasa musu kowane irin mukami, a hana su kowace dama, iyayensu su mai da su baya, al'ummansu ta mai da su baya, saboda an ga ba ƙwaƙwalwarsu ba ta ɗaukar karatu. Ashe Allah ta'ala cikin hikimarsa ya yi wata ƙwaƙwalwar ne kwata-kwata ba za ta ɗau karatu ba, domin ta ɗau wani abin da ba karatu ba kuma ya zama amfani ga al'umma. To shine ya rubuta wannan littafin, ya kawo wasu mutane gagararru a duniya da fitattu a duniya da mashahurai waɗanda ba da karatu suka je inda suka je ba, wani kawai tsiya ce kawai ta kai shi inda ya kai, kuma ya zama abin tsiya har ake faɗarsa a duniya. Misali, ya ba da misali da Hitler, wanda har ya zama ya haɗa sojan da ba a taɓa ganin soja mai ƙarfi da yawansa da tsari a duniya ba lokacin da yake jagorancin Jamus, kuma babu wata makaranta da ya taɓa yi. Ya ba da misali da wani mashhurin mai kuɗi a ƙasar Saudiya, Raji, wanda ya taɓa ba da sadaka ta 17 biliyan dollar. 17 biliyan dollar ya bayar sadaka fi sabilillahi, a je a taimaki marasa ƙarfi, a taimaki al'umma da shi. To ya faɗi cewa wannan mutumin ba shi da wata shaida ta ƙwarewa a kasuwanci wacce ya je wata jami'a ya ɗauka, amma Allah ya ba shi dabarar da zai iya tara kuɗin da har zai zama cikin waɗanda ake lissafa su a duniya. Ya kawo wata ƙissa na wani da Allah ya ba shi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya ba ta da ƙoƙari. To sai uban ya fi fifita mai ƙoƙarin akan wacce ba ta da ƙoƙari. Kullum wannan ai ta kushe ta, ai ta banzatar da ita. Waccan aka kai ta makaranta, aka biya mata, ta yi karatu mai kyau, ta samu jaraba mai kyau, ta tafi university. Ta kuma wannan da kyar ma ta ƙara shi sakandiran, da kyar da kyar ma babu wani result mai kyau. So da haka ubanta ya ce, to tunda baki iya karatu ba, an yi an yi da ke, baki da ƙoƙari, baki da dagewa, baki da basira, kawai ki samo miji a miki aure. To shikenan sai ta shiga lissafi ita kuma kafin mijin ya fito. To ita yanzu me Allah ya kata duniya ta yi kenan, tunda abin da iyayenta suke so ta yi, ita kuma ba ta da kwakwalwar yin wannan. Sai Allah ya ba ta basira, ta yi amfani da kayayyakinta da take sawa a jikinta, ta kwankwance su pieces, ta ga yadda ake haɗa wannan, yadda ake haɗa wannan blouse, yadda ake haɗa wannan part, yadda ake haɗa wannan. Ta siyo yaduka ta fara kwaikwayon waɗannan kaya da aka siyo mata na kanti. Ta fara kwaikwayonsu, tana haɗawa, tana amfani da allura da zare, har aka ji tausayinta aka siyo mata keken ɗinki. Ta zo ta fara yin ɗinki, sai gashi wannan design ɗin da take fitarwa ya fara ƙayatar da 'yan gidansu. In ta sa ta fita, ƙawayenta sai ya burge ta. Dan Allah ina kika samu wanda ce ni na ɗinka abina. To dan Allah ko ni ma zan siyo yadi ki ɗinka mu. Eh, daga nan sai ga a to ai jama'a suna sha'awar wannan sabon tunaninta da design ɗin da take yi. Daga nan sai aka sai mata kekuna, ta fara ɗinki, sai ta yi rijista, sai ta yi kamfani. Da ta yi kamfani shikenan aka ba ta jari. Abu fa ya burin ƙasa, ya burin ƙasa fa ya zama babban kamfani a ƙasar wanda ake ji da shi.
A ƙarshe da wannan ‘'yar uwar tata ta gama jami'a, sai ta ɗauke ta aiki, ta ba ta MD. Haka an yi Mr. Zero. Mr. Zero shi ba shi da wani ƙoƙari, duk waɗanda suka yi karatu tare da shi, dama da an zo suna a ƙarshe ake sa sunansa. To in ya tashi, in zai ba da dariya, mutum ne mai ban dariya kuma ya iya mu'amala da jama'a, amma ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗaukar ilimi. In aka zo aka sa sunansa a ƙarshe, sai ya ce a juya takardar. In an juya takardar, ni ne a sama. Sai a yi ta dariya, wai ya juya takarda, ya ce tunda shi ne a ƙarshe, in an juya takardar ta kalli ƙasa, zai dawo sama. Aka gama karatu, duk kowa je kama aiki, wani ya zama likita, wani ya zama injiniya, wani ya zama kaza kaza. Shi duk da ya ga ba shi da wani amfani, kawai sai ya shiga siyasa. Da ya shiga siyasa, Allah ya ba shi baki da iya mu'amala, kuma ita aka fi buƙata a siyasa. Ya je ya tayi ya tayi, kafin ka ce me, ya fito can, ya fito can. A'a, sai kawai party suka ga to in suna son su yi nasara, a tsaye da shi takara. Sai aka tsaye da shi takara, takaran ma ta shugaban ƙasa. Kawai sai ya yi nasara. Sai ga mutumin ka Mr. Zero ya zama shugaban wata ƙasa. A'a, abin mamaki, abokai wanda ake kira schoolmate aka zo a taya shi murna, da profesa wane, da dokta wane, da injiniya wane, da waye. Aka zo ana sa barka da sa. Ok, ah, kai ne mai zuwa na ɗaya a jimma, eh sa da mai ka karanta ma kaza ka ina ga wannan a sa cikin ministoci na a cikin, na gode sa, na gode sa. Wannan kai kuma da menene kai? Ranka da an yi likita ne. Ah, to kai sai ka zama likita na. Kai kuma kai mai kai? Ni soja ne. Ah, to kai ka shiga cikin security ɗina. Kai fa? Ranka daɗe, ai ni kaza na karanta. Kai kuma zo ka zama mai gadi na, mai kula da lafiya ta, mai abokin tafiya na, security na, minista na, ma'aikaci na, mai bani shawara. Malam, sai ga ya tattaro abokan nan nasa da suka wuce shi a wani guri, ashe shi bai wanda Allah ya masa kuma a wani guri ce. Shi sa suka ce in ka ce kwaɗo yana saman bishiya, haka ake abotar. Kenan ba inda za a yi mitin kenan. Kifi ba zai fito daga ruwa ba, tsuntsu ba zai shiga ba, zomo ba zai shiga ba, amma haka ake abotar. Ana tafiya, sai kuma kowa yake tunanin ina ma ni ne kifi, in ji zomo. Zomo kuma ya ce ina ma ni ne wa? Ina ma ni ne tsuntsu? Tsuntsu kuma ya ce ina ma ni ne zomo? Shikenan sai aka yi ƙoƙarin canza guri. To kai zomo, tun da ka damu kana son ka zama tsuntsu, to me zai sa ba za ka hau sama ba? Kai kuma da kake son ka zama kifi, me yasa ba za ka shiga ruwa ba? Kai kuma kifi, me yasa ba za ka fito waje ba? Da aka ɗan fito da kifi waje aka aje shi, aka ɗauki tsuntsu aka danna shi a ruwa, aka ɗauki zomo aka cilla shi sama, sai kowa ya sha wahala, kowa ya sha wahala, ya ji jiki, saboda an sanya shi a inda bai dace ba. Da ƙarshe dai aka yarda cewa kifi ka koma ruwa shine ya fi dacewa da kai. Zomo ka dawo kan tudu, in an bi ka da gudu kai ta gudu, kai kuma tsuntsu ka tashi sama ka hau bishiya. Sai aka zauna lafiya. Saboda haka wasu lokuta aje mutane a inda bai kamata ba, ko ɗora musu abin da sai sun yi kaza wanda bai dace da su ba, sai ya haifar musu da matsala, ko ba za a iya ware wannan matsalar ba sai an ɗauki mataki mai ƙarfi sosai. Saboda haka wata rana na taɓa gabatar da wannan, nace ina taya duk wanda ya haifi ɗan da ba shi da ƙoƙari akan ilimi, ina taya shi murna ta wani ɓangare, kuma ina taya duk wanda ya haifi ɗa mai ƙoƙari, shi ma ina taya shi murna, domin rashin sanin yadda za mu sarrafa 'ya'yanmu da ba su da ƙoƙari a ɓangaren ilimi ya sa an kasa cin moriyarsu. Saboda muna ga kamar sai sun yi kaza dole, kuma Allah bai halicce su don su yi wannan ba. Akwai abubuwan da Allah ta'ala ya saka musu na wata basira, amma an ki a sarrafa basirar zuwa ga inda zai zama mai amfani a gare su. To da haka ake da wannan tsari na tauzif, shine a yi amfani da matsalarka a warware maka matsala. Sannan akwai alwaqt. Wata matsalar Ba ma sai an ce komai a kanta ba, lokaci za a bata kawai. In an bata lokaci, da kanta za ta warware kanta da tafiyar lokaci. Shi sa wani lokacin muka ga matasa suna wani abu, mun san na ƙuruciya ne, na lokaci ne. Ko baka ce masa komai ba, wata ran da kansa zaka ga ya rabu da wannan abin, saboda lokaci, shekaru, dabara, hikima, azanci ya ƙaru, da kansa zai rabu da wannan abu. Sannan akwai kuma addu'a, shine mataki na biyar. Wasu lokutan kawai sai dai a bawa Allah ita addu'a, kuma addu'a karɓaɓɓiya ce, Allah yana ware matsala da ita. Waɗannan matakai guda 10, mataki na farko shine albina'ul aqdi. Ana son wanda za a gina shi akan ya ci moriyar kansa a musulunce, al'umma ta ci moriyarsa, ƙasarsa ta ci moriyarsa, iyayensa da suka haife shi su ci moriyarsa, addininsa da aka haife shi a ciki ya ci moriyarsa, jiharsa, maƙotansa su ci moriyarsa. To sai an gina shi albina'ul aqdi, sai an gina masa aƙida mai kyau, an gina masa imani mai kyau, an gina masa tauhidi mai kyau. Wannan shine ginin farko, ku rubuta albina'ul aqdi, gini na imani, gini na tauhidi, gini na aƙida ingantacciya. Na biyu, albina'ul ibadi, sai an masa gini irin gini na mutum mai son yin ibada. Abubuwan da Allah ya ɗora masa na sallah, na azumi, na bin iyaye, na bautawa Allah, yana jin wannan abu babu nauyi a kansa ma, ya zama wani ɓangare ne na rayuwarsa ya waɗannan abubuwan. Wannan shi ake kira albina'ul ibadi. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, mafi yawa matasan da suka rayu a zamaninsa, irin wannan ginin ya yi musu. Mu ɗauki mutum uku a matsayin misali. Lokacin da Ummu Salama, Allah ya wa mijinta rasuwa, ya batta da ƙananan ‘ya'ya guda uku. Akwai Umar, akwai Zainab, akwai Salama. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika mata cewa yana so ya aure ta. Sai kuma ta ga gata da shekaru, gata da ‘ya'ya, gata da tsananin kishi. Sai ta aika wa Annabi alaihi salatu wassalam sako cewa ita fa tana da shekaru kuma tana da ‘ya'ya, ma'ana ba za ta rabu da ‘ya'yanta ba ko bayan ta yi aure, sannan kuma tana da tsananin kishi, kuma ta san gidan akwai kishiyoyi. Tana ga kamar waɗannan dalilan zai sa ko dai a fasa aurenta ko kuma wani abu mai kama da haka. Annabi alaihi salatu wassalam duk ya san tana da waɗannan abubuwan. Sai turo ɗan saƙon ya bata amsa cewa ‘ya'yanki zan riƙe miki su fiye da yadda mahaifinsu ya riƙe su. Kaga an ware mata babban matsala guda ɗaya. Dan duk mace mai ‘ya'ya shine makoma ‘ya'yanta take tsoro bayan rasuwar mijinta ko bayan rabuwarsu da mijinta. Sannan na biyu, kishin naki da kike da shi mai tsanani wanda ba kya iya zama da abokiyar zama, to zan roƙi Allah ya daidaita miki shi. Bai ce Allah ya cire shi ba, saboda cire kishi kuma wata musifa ce. In babu shi matsala, in yayi yawa matsala. Kamar gishiri ne a miya, a sa ka da yawa ka ɓata miya, a sa ka kaɗan a jilami. Sai an iya barbaɗa shi daidai wa daida. Na uku ya ce shekarun da kike da su ni ma ina da irin wannan shekarun, da aka ba matsala. Annabi alaihi salatu wassalam da ya auri Ummu Salama ya kwashi ‘ya'yanta, shi ya reni ‘ya'yanta, shi ya karantar da ‘ya'yanta, shi ya riƙe ‘ya'yanta. To ɗanta Umar yana cin abinci sai ya sa hannun hagu, kuma bai yi bismillah ba, kuma bai ci gabansa ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, ya gulam, sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. A cikin waɗannan kalmomi guda uku akwai manyan saƙonni da Annabi alaihi salatu wasallam yake tura ma masu tarbiyyantar da al'umma. Sammillaha, ka sa Allah a farko, ba sai a abinci kaɗai ba, duk abin da za ka yi a rayuwarka ka sa Allah a farko. In karatu za ka yi, sabbi hisma rabbikal a'la, iqra bismi rabbikal a'la, komai ka sa Allah a farko, ka yi dan Allah, ka yi saboda Allah, ka yi da sunan Allah. Shine ma'anan sammillaha. Wa kul biyaminika, wannan tsari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura Koya ma mutum tsari tun yana ƙarami. Ci da dama da sabo da sa hannun dama a lokacin cin abinci yana koya wa mutum tsari, yana nuna masa a ina yake, yana nuna masa shi waye, yana nuna masa ina yake so ya je. Tun daga duniya ka ɗau layin dama, dama a lahira ma da dama ake karɓar littafi na tafiya aljanna. To wanda ya koya maka yin dama tun a nan duniya, to ya tsora ka akan tsari har ka tafi lahira a dama kake. Kuma ko tuƙi mutum ya tashi ya saba da daman nan, to haka zai ta tafiya. Ya san ta ina ake kiliya, ta ya san ta ina ne ba a kiliya. To sannan wa kul mimma yalika, wannan yana cirewa mutum haɗama, yana cire masa zamba, yana cire masa ha'inci, yana cire masa sata, yana cire masa ƙeta. Mutumin da ya saba cin gabansa, to har ya ƙare rayuwarsa gabansa zai dinga ci. Yanzu ko ai ba kowa ne yake cin gabansa ba, ba kowa yake cin rabansa ba, ba kowa yake tsayawa akan iya haƙƙinsa ba, saboda ba shi da aƙidar kul mimma yalika, a sai dai yali sahibuka. Kowa na ƙoƙari ya ci abin da ke gaban wani, ya kwashe rabon wani, ya haɗa da nasa, saboda ba shi da tsarin kul mimma yalika, kul biyaminika sammillaha. Sanaka matashi na biyu, Abdullahi dan Abbas, Annabi alaihi salatu wassalam suna tafiya tare, yana goye da shi a bayan abin hawansa, an ce jaki ne, sunansa Ufair. Sai ya ce masa, ya gulam, inni uallimuka kalimat, inni uallimuka kalimat, ihfazillaha yahfazaka, ihfazillah tajidhu tijahaka, wa iza sa'alta fas'alillaha, wa iza sta'anta fasta'in billah. Har zuwa ƙarshen hadisin, wanda a cikinsa akwai wasu ƙa'idodi kusan guda 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Daga ciki akwai innan nasara ma'as sabari wa inna ma'al usri yusra. Sannan matashi na uku shine Mu'az bin Jabal, wanda shi ma tafiya ta haɗa su da manzon Allah alaihi salatu wassalam, sai ke ce masa, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? A ƙarshe ya ce masa, haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Da kun ga wannan shine ake kira albina'ul aqdi da albina'ul ibadi. A gina mutum farko ma ya san Allah da ya halicce shi, alaƙarsa da Allah ta yi kyau, ya zama mai cikakken imani, mai cikakken tauhidi, mai cikakkiyar aƙida ta musulunci ingantacciya. Sannan ya zama ya saba da ibada. An ce a koya wa mutum sallah, domin sallah takan koya wa mutum tsari a rayuwarsa. So biyar ake sallah a wasu lokuta, a wani guri, da wasu adadin raka'o'i ƙarƙashin shugabanci. Akwai wanda ya fitar da abubuwa da yawa a cikin sallah wanda yake koya mutum rayuwa. Kai, time management, in kana yin sallah zai koya maka time management, har da mind management, yadda zaka tsara tunaninka ma, yadda zaka tsara lokacinka, yadda zaka tsara rayuwarka, daga sallah zaka koya. Anan zaka koyi lissafi. Ka san huɗu ce azhar, huɗu ce la'asar, uku ce magariba, huɗu ce isha, biyu ce asuba. Sannan zaka ga cewa sai an yi tafiya ake zuwa sallah. Zaka saba da ƙwazon tafiya da motsa jiki. Sai an je masallaci, kuma sai an shiga sahu, zaka saba da tsarin sahu. Sannan kuma ga leadership, a ƙarƙashin liman ake gabatar da sallah. Kakkai sai yayi. Kaga kenan a gina mutum akan sallah tun yana ɗan shekara 7 ya koyi tsarin sallah. Wannan yana sa rayuwarsa ta zama mai lissafi, mai tsari. Shi sa ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Wannan shine albina'ul ibadi. Na uku, albina al-akhlaqi. Albina'ul akhlaqi shine a gina wa mutum halaye masu kyau tun yana ƙarami. Na san wata kakanmu ta iya rankwashi. In kai ƙarya, wallahi in taimaka rankwashi sai ka yi sati kanka yana ciwo. Ba ta son ƙarya. Ashe mun gane iyayenmu muna yara suna ce mana ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Na'am, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ƙarya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Ashe suna son su cire mana ƙarya ne, domin ƙarya in ta shiga tunaninka, ta shiga karatunka, ta shiga kasuwancinka, ta shiga siyasarka, Kai ta shiga malantarka ta addini, ko liman ne kai maƙaryaci, wallahi sai mamunka sun cutu da ƙaryarka. Ko karantar da Ƙur'ani kake, in kai maƙaryaci ne sai ka shigar da ƙarya a cikin tafsirinka. Ko lacca kake yi, in kai maƙaryaci ne sai ka shigar da ƙarya a cikin laccarka. Saboda haka ƙarya a raba mutum da ita. Iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ashe cusawa mutum gaskiya, da cusa masa amana, da cusa masa alƙawari, da cusa masa tausayi, da cusa masa rahama, da cusa masa ganin girman manya, da tausayawa na ƙasa, da ladabi. An yi zamanin da mutum ma baya faɗan sunan wansa, sai dai ce yaya. Daga baya ne ake ƙarawa yaya Mudi, yaya Idi, yaya kaza. Amma da kawai yaya ne, yaya babba da yaya ƙarama. Kai mun san lokacin da ba ma 'ya'ya ba, mata in kana da su guda biyu ko uku, to babbar ba mai faɗin sunanta a gidan, sai dai a ce yaya. Yanzu kuwa babar kama sai a kama sunanta, ba wai wata kishiya ba. To kun ga ta inda matsalar ta fara faruwa kenan. Saboda haka albina'ul akhlaqi, a yi ƙoƙari a dasa mutum, a gina mutum, a tsara mutum akan ya zama yana da halaye masu kyau. Kai ko baka da su duka, aƙalla a yabe ka da hali ɗaya. A ce in dai gaskiya ne a neme ka, in dai alkawari ne a neme ka, in dai kyauta ce wane ya shahara da ita, in dai alkawari ne, in dai amana ce. Tun kana yaro daga makaranta ake fara gane mutum, daga nan tunda yana cikin ɗalibai yana mu'amala da su. Yanzu da za ka iya tunowa a cikin ɗaliban da kuka yi primary school da su, inda za a tambaye ka wa ya fi kirki a ajinku, za ka iya tunowa. Haka wanda suka yi secondary, kuka yi secondary da su, ko waɗanda kuke rayuwa da su yau da gobe, za ka iya gane gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa, ko rashin amanarsa, ko rashin tausayinsa, ko ƙetarsa, ko kaza. Da haka kenan wasu matsalolin sun zo mana ne na rugujewar halayenmu masu kyau, wanda za mu zo cikin matsalolin shine albina'ul akhlaqi, a gina mutum akan ɗabi'u da halaye masu kyau. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kai ku sani, ni fa an aiko ni ne in gyara muku hali. Inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq. Na zo ne domin in gyara muku halayenku. Wa innaka la'ala khuliqin azim. Kana kan halaye masu kyau. Duk wata ɗabi'a mai kyau, duk wani hali na kirki, duk wani hali na mutunci, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na zo ne in gyara muku waɗannan halaye. Wannan shi ake kira albina'ul akhlaqi. To za mu ji wata matsalar ta faru ne saboda rugujewa halaye masu kyau, wasu matsalar ta faru ne saboda rugujewar ibada, wata ta faru ne saboda sussucewar imani. Sannan na huɗu, albina'ul ijtima'i, ginin zamantakewa, gina kyakkyawan mu'amala ta zamantakewa da mutane. Idan ana son a gina mutum mai amfani, sai an gina shi akan ya san ba fa shi kaɗai yake rayuwa ba, yana rayuwa ne tsakanin mutane. Mutanen nan kuma kala-kala, hawa-hawa, daraja-daraja, kima-kima. A nuna masa filla-filla ya san kowa matsayinsa, kuma a yi ƙoƙari ya ba kowa matsayinsa akan matsayin. Misali, an kasa mutanen da suke gabanka, waɗanda kake mu'amala da su, da ma dukkan wasu halittu da suke gabanka, an kasa su kamar kashi 10. Misali, akwai iyayenka da suka haife ka, dole ka san waye uba, babana me kenan, babata me kenan, menene matsayin babarka a gurinka, me matsayin babanka a gurinka, wace irin mu'amala kake wa babanka da babarka. Sannan na biyu, ƴan uwanka, ta yiwa ba kai kaɗai babanka ya haifa ba, ko ba kai kaɗai babarka ta haifa ba. Wannan zai sa ko kana da shaƙiƙai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, kuka haɗa uba ɗaya, ko kana da li'ummai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, ko kana da li'abbai wanda kuka haɗa uba ɗaya. Waɗannan ƴan uwan naka kashi uku, shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ko duka ɓangare uku, ko ɗaya daga cikin ukun kake da su, to ka san menene ɗan uwa, me kalmar ɗan uwa take nufi, wace alaƙa ake so ku yi da wannan mai suna ɗan uwanka ɗin nan. Sannan na uku shine wato dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka. Shin babarka ta fito daga can gidan? Waɗannan mutanen gidan da suka haifi babarka, kakanninka na wajen uwa, Wane matsayi ya kamata ka ba su? Waɗannan gidan da aka haifi babanka, wanda suka haifi babanka, kakanninka na wajen uba, da dangin da suka haifa maka uba, wane matsayi ya kamata ka ba waɗannan dangin da su suka haifi babanka, kai kuma ya haife ka? Me alaƙa ka da su? Sannan a cikin unguwarku akwai abin da ake kira maƙota. Maƙotan nan su ne waɗanda ko gida ya zama kusa da kusa, ko kuma unguwa ta zama kusa da kusa, wasu lokutan ma har gurin aiki da makamantansu. To irin waɗannan mutanen, mai musulunci yake kallon maƙoci, sawa'un maƙocin nan musulmi ne, ko maƙocin nan kirista ne, ko maƙocin nan ma ba ma guje ne, menene matsayin da musulunci ya bawa maƙoci? In an ce maƙoci, me ake nufi? Kuma wani irin matsayi ya kamata kai musulmi ka ɗauki maƙoci? Ta yawa kuma ka yi aure ma, ka auro ya gidan wani, ka ga ‘yan wani kana so, ka je ka ɗauko ta, ka raba ta da gidansu da danginsu da ‘yan uwansu, ka kawo ta gidanka ka aje ka a matsayin mata. Wannan yarinyar ko wannan matar da ka ɗauko ta ka aje ta, wani matsayi musulunci ya ce ka bata? Wani irin kallo musulunci ya ce kai mata? Wani haƙoƙi take da shi a kanka? Ta yawa ma ka haifi ‘ya'ya, waɗannan ‘ya'yan da ka zama sanadi na zuwansu duniya, wane matsayi suke da shi a wuyanka kasancewarsu ‘ya'yanka? Sannan ta yiwuwa ka ga wanda baya ƙabilar ku ɗaya da shi ba, ko ba addinin ku ɗaya da shi ba, ko kuma ba tsarin ku ɗaya da shi ba, kai ko da ƙungiyoyin addini kuke yi, a cikin ƙungiyar addinin, ƙungiyar da yake daban wacce kake daban, to wace irin mu'amala musulunci ya ce kawa wanda addinin ku ba ɗaya ba, amma gurin zama ya haɗa ku, ko gurin aiki ya haɗa ku, ko ciki ɗaya ma ya haɗa ku, ko gari ɗaya ya haɗa ku, ko ƙabila ɗaya ta haɗa ku, ko yanayin zamantakewa na yau da gobe ya haɗa ku, wane matsayi ya kamata a bashi? Kai magen gidanku, wace irin mu'amala ya kamata ka yi wa mage? Ƙadangarin gidanku, wace irin mu'amala ya kamata ka wa ƙadangaru? Lokacin da kakanninmu suke ɗauko kasko su zuba ruwa su ɗora a kan indararo, su ɗauki hatsi su barbaɗa a tsakar gida, sai mu ta kallon to me suke yi haka? Sai mu ga wannan ƙanzo da aka ɗora akan rufi, akan indararo, sai mu ga ƙadangaru sun taru suna ci. Wannan hatsi da aka barbaza a tsakar gida, sai mu ga benu da hasbiya da tantabaru sun sauka suna ci. Wasu tantabarun ma ba na gidan ba ne. Wato su an koya musu tausayin hatta benu, ana ga tana da haƙƙi a gidan nan a zuba mata hatsi ta sako ta ci. Hatta ƙadangaru da suke yawo a jikin garu, ana ga suna da haƙƙi a gidan nan, a ware musu kasko a sa musu ruwa, a ware kasko a sa musu ƙanzo, su zo su taru suna ci. Ƙadangarun nan ba cin su ake ba, amma tun da sun zo sun makale a jikin garun gida, ana ga suna da haƙƙi a gidan a ajiye musu abin da za su ci. To wannan mu'amalar ta zamantakewa tun ya kamata a gina wa mutum ita. Wata matsalarsa zamantakewa, bai ma san zaman ba ma balle ya san zamantakewar. Sannan na biyar, albina'ul ilmi, gini na karatu. Gini na karatu, in an ce gini na karatu, wani Allah zai sa ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, har ya fita da kyakkyawan sakamako. Wannan ana kiransa karatu. Wani zai je ya koyi wata sana'a ko wata basira ko wani ilimi, wannan ma ana kiransa karatu. Aminu Kano, riƙaƙƙen ɗan siyasan nan da aka yi a Kano, wanda kusan shekara 30 da wani abu da rasuwarsa. Lokacin da aka zo, nawa ya rasu? Ya fi 30 ko? 92 ne? Eh, shekara nawa ne? Wajen 40 da yawa, 42 da rasuwa Aminu Kano. Lokacin da aka zo da Agency for Mass Education ko abin da ya kama da haka a lokacin, cewa ana son a yi ilimin manya, sai aka kira shi yaƙi da jahilci. Sai Aminu Kano ya ɗaga hannu, ya ce din Najeriya ba jahili.
Sai dai wanda bai iya karatu da rubutu, sai dai ku ce koyar da karatu da rubutu, amma ba dai jahilci ba. Dukkan gettan da ke ɗinke ƙwarya, to mai ilimi ne. Duk mai shiga ruwa ya kamo kifi ya saka shi a koma mai ilimi ne. Duk wanda zaka zauna a gabanka ya maka kwaskwas, ya maka kwalkwabo, mai ilimi ne tunda bai yanke ka ba. Duk wanda zai ma yaro kaciya mai ilimi ne. Duk wanda ya fatanya mai ilimi ne. Duk wanda ya garma mai ilimi ne. Duk matar da ta iya yin miyar kuka, to malama ce, ba jahila ba ce. In haka akai wa wata bature a ce ta mana miyar kuka a gani in bata tsinka miyar ba. Da haka sai dai a ce bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, amma dai ba jahilci ba. Sai ba da wata kissa, ya ce wani Farfesa ne ya zo zai haye ruwa, ana yin fito, sai ya ga wani mutum da ɗan jirgin ruwansa, ɗan kwale-kwalensa. Sai profesa ya ce, nawa ake biya a tsallakar da mutum? Sai ya gaya masa kuɗin, sai ya ce, ina rasit, ina rubuta min rasit. Sai ya ce, ai ranka ya daɗe, ni ban iya karatu. Kaga aikin banza, yanzu mu yi jinga da kai in baka kuɗi na ba rasit, in mun wuce ta ya zan gane na baka kuɗi? Ya ta zagin sa akan bai yi karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san yadda ake ba da rasit ba, bai iya kaza ba. Shi dai mai fito ya ce, Allah ba profesa haƙuri. Shikenan aka hau jirgin ruwa. Sai da aka kusa tsallakawa, sai jirgi ya fara tambal-tambal, igiyar ruwa ta kawo. To sai mai fito ya ce, to jama'a, jirgi fa zai kife, ina ga tunda an kusa tsallakawa kowa ya iyo ya ƙarasa. Farfesa ya ce, me kace? Ya ce a yi iyo a ƙarasa. Ce tab ijan. Farfesa, ko baka iya iyo ba ne? Ya ce baka iyo ba. Ya ce amma dai kai aikin banza, aikin wofi, takardar ta tashi a banza, yau za ka gane amfanin karatu. Tsit, sai ya faɗa ruwa. Aka ba profesa ya fara sama yana ƙasa, ya fara sama yana ƙasa. To shine ya zo ya kama hannun Farfesa ya tsallaka da shi bayan ya sha ruwa. To sai Aminu Kano ya ce, to yanzu dan Allah wanda ya tseratar da profesan da ya faɗa ruwa, yanzu wani ka ce masa bai da ilimi? Sai dai ka ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu. Abinda za ka kawai ka koya masa karatu, ka koya masa rubutu, amma dai ba jahili ba ne akan fannin da ya kware. To so da haka mutanenmu suna da fannoni, abinda suke buƙata wanda zai zo wayar da kansu cewa askin nan da kake yi a zamanantar da shi, kitsan nan da kike yi a zamanantar da shi, wannan fasahar yin kaza ɗin a zamanantar da ita, a nuna wa duniya ita. Kawai abin da ake so kenan. Kuma da haka duniya ta ci gaba, cewa kowa basirar da Allah ya masa a ɗaukaka wannan basirar, a ɗaukaka wannan ilimin, a ɗaukaka wannan darajar. An ce wani masani ne yana tafiya, sai tayarsa ɗaya sai ta fita. Ashe ƙusoshin da ke jikin tayar sun riga sun kwance, yana tafiya bai sani ba. Yana tafiya kawai sai taya ta fita. Aka samo taya da kyar. Sai zo ya zauna yana ta kallon, to yanzu ya zai yi shi, babu noti. Sai wani ya zo getta ya zo zai wuce, sai ya ce masa, ya kake tsaya na? Ya ce wallahi ai notin tayarsa guda ɗaya ne suka ciccire, shi ne ke ta tunanin ina za a samu noti. Sai ce kai dai sakarai ne, kowace taya noti nawa gare ta? Ya ce huɗu huɗu. Ya ce to kowanne ka kwanto guda ɗaya sai ka samu wannan uku, kowa tana da uku, sai ka isa gida ka ƙarasa ɗaya ɗaya. Ba shi kenan ba an fara matsalar. To saboda haka wani yana da basira. Lokacin da aka zo da injina, Turawa suna haɗa injina, suna amfani da manual. Sai suka koya ma leburorin da suke kula da waɗannan injina, su suna ganin yadda turawan nan suke haɗa waɗannan injina, su ma suka iya. Ana nan ana nan sai injinan suka lalace. Sai waɗannan leburori da suke koya suke riƙe ma turawan nan kayan aiki a ji haɗa injin suka ce mu za mu iya haɗawa. Aka ce za ku iya, to ta kaka? Suka ce saboda mun ga ana ta yi. Sai suka je suka haɗa inji ya tashi. Da aka kira turawan suka dawo don su gyara wannan injin, suka ce ya muka tara injin yana yi?
Aka ce ai ga waɗanda suka gyara. Aka ce suke gyara da wani ilimi? Aka ce kawai dai su kawai ƙwaƙwalwarsu ce ta sa kawai sun iya. Aka duba aka ga duk abin da suka gyara daidai ne. Sai turawa nan suka ce kai ku zo kuma yadda abin na yadda yake. Sai suka kwankwance injin, suka yi pieces ɗinsa ɗaya bayan ɗaya a gabansu, kuma suka mayar da shi suka haɗa ba tare da sun nemi wata takarda ta manual, wannan a sa shi a guri kaza, wannan a sa. Sai suka ce lallai waɗannan kuna da basira, abin da ya kamata kawai shine a koya muku karatu da rubutu. To wannan albina'ul ilmi shine akwai ilimin da za a baka, akwai kuma naka basirar da za a koya maka, kai fa mai basira iri kaza ne, ma'ana a nuna maka kana da ilimi amma baka san shi ba, yadda za a ɗauwara wannan ilimin naka. Da haka ne duniya ta ci gaba, masu basira sai a ɗaukaka basirarsu. Yasa kuka ga yanzu Allah ya ba yaranmu basira, wani ya ƙirƙiri jirgin sama, wani ya ƙirƙiri rediyo, wani ya ƙirƙiri wani makami, wani ya ƙirƙiri kaza. Kaga suna nunawa a social media irin basirar da Allah ya musu, amma ba za ka ji ana kiransu ana ba su wata daraja ba, ana ɗaukaka su ba, ana sa su a makarantu. Kwanan nan na je wani gari, a sunan garin a cikin Minjibir garin yake. Sai aka gayyace ni, wani ɗalibi da ya samu aiki a ƙasar waje ya zo ya gina musu primary school. Ana islamiyya, ana primary school. Kuma daga can da yake samun kuɗi yake ɗaukar nauyin malaman da uniform da littattafai, free education da ake bayarwa daga wannan ɗalibi da Allah ya sa ya karatu har ya fita waje ya samu aiki, sai yake ɗaukan wannan nauyin. To sai aka nuna min wani yaro mai basira yana design na motoci. Motoci yake design da kwali, sai ya amfani da kwali, sai ya yanyanka kwalin, sai ya yi design na mota. Sai aka zo da waɗannan motoci da waɗannan yaro ya musu design masu kyau, ya kuma yi musu fenti, in ka gansu kamar motar gaske, amma da kwali ya yi. Da aka nuna min sai ya burge ni, na ga a cikin wannan ƙauye Allah ya baya wannan yaro fasaha. Sai a gurin na ce, ina ma Aliyu Jilani zai ga wannan yaro ya taimaka masa, tunda shi ma ƙwarewarsa da ta sa har ya je America, har ya fice a America, saboda shi car designer ne. Sai kuwa wani da yake a wannan social media, sai kawai wani igu tsiri iya gurin nan, sai ya aika ma Aliyu Jilani. Sai Aliyu Jilani ya sa aka nemi lamba ta, ya kira ni. Ya ce min ya ga wannan abin da na faɗa kan wannan yaro, ko da Allah zan iya haɗa shi da family ɗin wannan yaron. Na ce masa eh. Na haɗa shi da wancan dokta ɗan uwansu, suka yi magana. Shi yana Australia, shi kuma daga Abuja, suka yi magana. Ya ce da Allah a ɗauko yaron nan da waɗannan motocin da ya design a kai masa shi Abuja. Aka ɗauki yaron aka kai shi Abuja, ya ga irin yadda yaron yake design, irin design sababbi ƙirƙirarru waɗanda turawa za su so su sai irin wannan fasaha. Sai ya kira wata jami'a da take America waɗanda take irin waɗannan wato abin nan ɗin. Sai ya magana da su, suka ce ɗauki hoton waɗannan motocin ya tura musu da kuma yaron. Yanzu dai na tabbatar muku wannan yaron yana America yana karatu. Kun ga in Allah ya baka dama, kai ma ka jawo masu irin wannan damar ka taimaka musu, su ma su je su samu irin wannan dama. To wannan shine irin baiwa da Allah ya ma wasu na ba tare da sun yi wani karatu ba, kawai Allah yake sa musu wata basira da wata fasaha da wata ƙirƙira a cikin rayuwarsu. Sai kaga in ba su samu wanda zai tallafa musu ya jawo su ya taimake su ba, sai kaga fasahar ta bige da kama maciji. Dan masu kama macijin nan da sa kunama a kuttu suna yawo malamai ne fa, da irin mawaƙan nan da makaɗan nan da masu wasa da kura ɗin nan. Saboda wani yana da fasaha, in dai har mutum zai iya kamo kura ya shigo da ita birni ya yi wasa da ita, kai ka san ba ƙaramin basira yake da ita ba. Mutumin da zai je ya kamo maciji ya shigo da shi gari, ana gudun maciji, shi kuma yana cin abinci da maciji. Ko mutum ya je ya samu kuttu ya zubo kunami da yawa ya taho da su birni, ya zo yana cin abinci da su, kai ka san wannan mai basira ne, da an yi amfani da basirar watakila da bai kare ya kama maciji ba.
Da irin makaɗa da maroƙa da makamantansu. Sannan na shida akwai albina'us sihi. Albina'us sihi shine awa mutum gini na lafiya, a ba shi cikakkiyan tsari da kula da lafiyarsa, ya samu kyakkyawan lafiya da ingancin lafiya da kuma ya zama lafiyayye, wanda wannan dama yana cikin babban ni'ima. Allah ya baka lafiya kuma ka tsare lafiyarka, kula da lafiyarka, inganta lafiyarka. Kad wani ciwo ko wata larura ko wata nakasa ta same ka sakamakon baka kula da lafiyarka. Wannan shi ake kira albina'us sihi. Na bakwai, albina'ul mihani, gini na koyan sana'a da koyan aikin yi da samar da aikin yi ga jama'a. Wasu lokutan, kamar yadda na sha faɗa nan ma wani profesa kira daga Abuja, ya ce wallahi malam sai da ka faɗa ni ma na tunani. Na ce sai mu ba ‘ya'yanmu su zama zuƙa-zuƙa, zumbura-zumbura, ƙatin-ƙatin. Mutum har ya kai shekara 23 bai iya mai da fari baki, bai iya baki mayar da baki fari ba. Ma'ana bai iya wata sana'a a duniya ba. In kai magana sai ce karatu yake yi. To lokacin da baya karatu me yake yi? Ma'ana ba ma koya wa ‘ya'yanmu sana'a tare da karatu. Sai a bashi ya shekara 23 babansa yana bashi tuwo. Ya shekara 23 babarsa ce take dama masa kunu. Ta shekara 23 tana karatu a jami'a, bata iya miyar kuka ba, bata iya miyar zogale ba, bata iya miyar taushe ba, bata iya miyar kubewa ba, bata iya miyar lalo ba, bata iya tuka tuwo ba. Duk sanda babanta ya aurar da ita sai an ji kunya irin tuwon da za ta yi da irin miyar da za ta yi. Wai karatu take yi, miya ma bata iya tuka ba, bata iya kaɗawa ba. Saboda wannan kuskure ne babba a cewa mutum dan yana karatu wai ba zai iya kowace irin sana'a ba, ko ta kwana ɗaya ne a sati a tura shi ya dinga koyon wata sana'a. Saboda idan ka yi karatun yanzu an yadda karatu kaɗai ba zai fitar da mutane daga duniya ba, sai an haɗa shi da sana'a. Shi sa za ka ga yanzu aka fito da tsarin koyar da sana'o'i daga jami'a tun ɗalibai kafin su fita mutum ya iya wata sana'a, ba sai ka jira gwamnati ta baka aiki ba. Wannan entrepreneurship da ake koya ɗalibai dama ce ta mutum ya koyi sana'a kuma ya tallata wannan sana'a tasa a duniya, ya tallata basirarsa a duniya, sai ka ga wani ta wannan hanyar Allah ya masa arziki, ya samu masu sha'awar wannan wato product nasa, sai kaga ya haye, ya samu ci gaba. Da aka gina sana'a, koyar da sana'a, rashin rena sana'a, wannan yana cikin abin da ya kamata a ce an gina matasa a kai. Sannan na takwas, albina'ul jismi, gina jiki, a gina jikin mutum ya zama ƙaƙƙarfa, ya zama ba mai kasala ba, ba mai rauni ba, ba mai lalaci ba, ya zama mai motsa jikinsa, mai lafiyayyen jiki, mai ƙaƙƙarfan jiki, kada ya zama sususu ko shashasha ko sakarai, ya zama mai motsi, ya zama mai kazar-kazar. Wasu lokutan rashin kazar-kazar da rashin ƙaƙƙarfan jiki da rashin lafiyayyen jiki da rashin motsa jiki sai ga mutum ya sakwarkwace, ya ɓalɓalce saboda san jikinsa ya yi yawa. Kuma wannan duniya ba ta masu san jiki ce ba a matakin farko. Dole sai ka tashi ka yi motsi, ka motsa, ka tashi ka nema, ka zabura. Sannan na tara, albina'ul jinsi. Albina'ul jinsi, ginawa matasanmu maza da mata tsarin zamantakewa na al'ada da na addini tsakanin maza da mata. Kun ga daga cikin tsarin da wannan jami'a ta yi yanzu, ɓangaren nan duka mata ne, har 'yan agajin da suke kula da su dukansu nan mata ne, nan ɓangaren kuma duka maza ne. To wannan shine yana daga cikin ƙwaƙwalwarka ta karɓi wannan, cewa mata suna da darajar da ba za a cuɗanya su da maza suna shaƙar warin hammata ƙatti ba. A ware su saboda darajarsu, a ware su saboda ƙimarsu, a ware su saboda matsayinsu. Ba reni ba ne, ba kuma rashin ci gaba ba ne da muka ce mu ba mata haƙƙinsu na ware su daban maza daban. Mu rana muke shiga, muna ta gwagwarmaya, wani yasan masai yake yi, wani faskare yake yi, wani ɗiban taki yake yi, wani kwasar shara yake yi. Sai mun gama kwasar sharar mu buga wanka mu shigo kuma ku dinga barka da zuwa alaji. Na'am, Mu an yi mu dan mu yi gwagwarmaya mu nemo muku abinci, ba ma son ku zo inda muke neman abinci ku ga wahalar da muke sha, da yadda muke yin baki, da yadda muke ƙura, da yadda muke doda jikinmu na ɗoyi na wari don mu nemo muku abinci. In mun gama sai mu salla wanka, mu samu hula mu sa a gaban goshi, mu riƙe waya a iPhone 16, mu zo gaban ku muna burge ku. To haka Allah ya yi mu, so ba a so a cakuɗa mu da ku. To wannan daga nan mabda ɗin yake farawa. To sai musulunci ya ga to in aka yi wannan tsarin, to tun daga nan mace ta san matsayinta, namiji ya san matsayinsa. Kuma daga nan an kawar da lalata iri-iri, an kawar da shegantaka iri-iri, an kawar da baɗala iri-iri, kuma daga nan kowa ya san ajinsa. Wannan ba zai haifar da abubuwan da ake gudu ba na aljara'imul jinsiyya, wanda yanzu suka yawa a duniya. Aljara'imul jinsiyya ɗin nan ta kai yanzu saboda lalacewa, saboda taɓarɓarewa da wasu ƙasashe da ake ga sun ci gaba a duniya suka faɗa, an wayi gari yanzu mace tana neman mace a matsayin abokiya aure, auren jinsi. Namiji sai ka gan shi da ƙato da ƙato sun rungumi juna suna tafiya. Kwanan can baya mun yi tafiya da ni da Farfesa Isa Yelwa, mutanenmu da suke zaune, professors da doctors da suka gudu daga Najeriya saboda babu kulawa da masu ilimi sosai, suka tafi suka samu aiki a Turai. Su suka aiko mana da gayyata cewa mu je mu yi musu laccoci akan yadda ake gina family, ma'ana in ka bar ƙasarku ya za ka yi da 'ya'yanka da matarka a cikin waɗanda addininku ba ɗaya ba, al'adarku ba ɗaya ba, civilization ɗinku ba ɗaya ba. Da haka muka je ƙasar Turai, mun je Paris, mun je Faransa kenan, mun je Germany, mun je Belgium, mun je Scotland, mun kuma je a Holland kai, mun je Holland, mun je Spain. To a waɗannan guri da muka je, mun ga al'adun irin waɗannan mutanen mai ban tsoro da ban mamaki. Don an ce Turai sai ka dinga jin wani burin ƙasa, kana jin wani isa ya je Turai, a Turai yake, a zaune yake a Turai, yana cikin Turawa. Malam ka je ka ga abin, in dai kana da tarbiyya abin zai baka tsoro. Na farko ma akwai lokacin da aka yi zanga-zanga, wai mata suna zanga-zanga, kun sai ya suka fito? Tumbur. Tumbur. Duk wacce za ta shiga zanga-zanga sai ta yi tumbur. A kan titi mata sun ɗaga kwalaye sun yi tumbur. Saboda tsaba ‘yanci, wai an daina zanga-zanga da wando. Ɗan siket ɗin ma babu. Na ce to me kenan? Kuma akwai lokacin da muka fito da daddare, kawai sai na ga wani ƙato ya runguma wani ƙato suna kiss. Na dunkula hannuna, na dunkula, sai ya ce kai a nan fa ba a Najeriya ba ne shugaban Hisba. Nan sai dai kai Allah ya sa a zuciyarka ma'alesh, shugaban Hisba ba naushi a nan. Nan in kaga ƙato da ƙato sun rungumi juna ba kai shugaban Hisba a nan Hisba ba ta aiki. Sai dai kawai kai tsaki ka kau da kai kawai. In ba haka ba to shugaban Hisba ba zai dawo daga can ba. Nan ba a naushi, ba a kai naushi. Nace subhanallah. To kun ga lalacewarsu ta kai ta ɓangaren tarbiyya a gine-gine, ƙyallace-ƙyallace, ƙayace-ƙayace, abubuwan burgewa da ido zai gani da akwai, amma ba tarbiyya. To kun ga wannan abun da suka buɗe wa kansu na musifa, namiji auri namiji, mace ta auri mace, zinace-zinace ku sun zama ruwan dare. A wasu lokutan ma har da yin wasu 'yar bebi wacce namiji zai aura ko kuma zai siya, da kuma wasu kayayyaki da ake yi masu kama da gaban al'auran namiji wanda mata za su siya, ko na mai kama da al'auran mace wacce maza za su siya da wanda mata za su siya. Wannan lalacewa ta kai har tallata waɗannan abubuwan ake yi a social media. To kun ga in muka wayar da matasanmu cewa yes, ka hango wata ka kyalla ido ka ganta, ta burge ka, ta ɗaɗa ka da ƙasa, ta faɗa zuciyarka, ta yi tsundum, za ka mutu saboda ita, amma kama aiki. Kara makalla, mu ganka kana kwasar shara, mu ganka kana aiki.
To shine alamar da ya sa mu ɗauki wacce mu baka, saboda mun san zaka iya ci da ita, zaka iya sha da ita, zaka iya yi mata tufafi, zaka iya kula da haƙƙinta. To amma kaga yarinya kana so baka da aikin yi, sai ka shiga cikin Google Store ko Apple Store, sai ka ɗauko wani application, a ciki akwai wasiƙun soyayya guda 10,000. Sai ka zo ka dinga tura mata kullum ɗaya, akwai na Larabci, akwai na Hausa, akwai na Turanci. Ko ka shiga AI, artificial intelligence, ka ce da Allah ina son in kashe ta da kalmomin soyayya, me zan rubuta mata? Shi AI sai ya rubuta maka ko da Larabci ko da Turanci ko da Hausa, kai kuma sai ka kwafa, sai ka tura mata, sai ka hana ta bacci. Mugun makareci. Ka hana ta bacci, ba sana'a ba aikin yi. To waɗannan abubuwa muke so a kashe a cikin matasa, ya zama yes, akwai buƙatar aure, amma fa kafin aure akwai nauye-nauye. Waɗannan nauye-nauyen muke so mata su iya, maza su iya. A ƙarƙashin wannan ne ake son a buɗe makaranta ta wato premarital courses, waɗanda ake kira wato a makarantun koyar da zaman aure kafin a yi aure. Ke da kike son ki zama mata, kin san me ake kira mata? Mata aure, kin san me ake nufi da kalmar mata aure, ya ke budurwa? Kai saurayi da kake son ka zama ango, ka san kalma ango, ƙarƙashin kalma ango abubuwa nawa ne a ƙarƙashi? Akwai abubuwa guda takwas a ƙarƙashin kalma. Kawai a ce maka ango, to responsibility ne guda takwas ya hau kanka. A ce miki amarya, to abubuwa guda biyar ne ya hau kanki. Kana nan ango, kina nan amarya, sai ka zama uba. To kuma wancan takwas ya ƙaru akan kalmar uba. Yanzu sunanka ango uba, ke kuma sunanki amarya uwa. To mecece uwa? Menene ya hau kan uwa? Menene ya hau kan uba? Duk sai an wayar maka da kai ka fahimci waye uba, wacece uwa, waye miji, wacece mata ko wacece amarya. In ba haka ba, za a yi aure ba a ma san manufar yin auren ba, ba a san hikimar yin auren ba, ba a san siyasar yin auren ba, ba a san kimiyyar auren ba, ba a san kimiyyar yadda ake ware matsalolin aure in sun taso ba, sai a ta yin aure ana fitowa, a ta yin aure ana rabuwa, ko a ta yin aure baya albarka ko baya biyan buƙata. So da haka duk a ƙarƙashin albina'ul jismi jinsi za a yi wannan. Na 10 na ƙarshe, albina'ul manhaji alfikiri al-thaqafi. Gina wa mutane lissafi da tsari. Kowace al'umma tana da tsari, tana da code, tana da formula, tana da motto, tana da take wanda ake gina al'umma a kai su ji cewa suna son su kai mataki kaza. Mu yanzu mafi yawan mu ba ma mu da tsarin. In ka tambayi mutum, me kake so ka yi, me kake so ka zama, wace gudunmuwa za ka bayar, me tunaninka bayan kai sewa, ba wannan tsarin. Wannan rashin taken da rashin wannan manufar mai dogon zango da mai matsakaicin zango da mai gajeren zango yana cin abin da ya jefa mu cikin matsala. So yanzu a gurguje a ƙarshe mu dubi waɗannan abubuwan da na kawo guda 10. Wasu matsalarsu ta rashin aƙida ce da rashin imani da rashin tauhidi, kuma kun san muna fuskantar barazana. Duk waɗannan abubuwan da na kawo muku guda 10 ba wanda ba a wallafa littafi a kai ba. Wannan albina'ul aqdi, akwai wanda ya rubuta littafi saboda fuskantar barazanan masu aƙidar ba Allah da suke ta yaɗuwa cikin jama'a, da masu aƙidar komai Allah ne, da masu aƙidar zaka iya zama Allah, ma'ana aƙidar rena Allah, wanda ita ce aƙidar farko da ta kowace hatsari a duniya, domin ita ce take ɓata alaƙa tsakaninka da Allah. So wannan yadda za a kara wannan shine samar da majalisoci. Professor Tahir yana da majalisi da yake koyar da tauhidi, yake koyar da aƙida mai kyau, yake koyar da imani, yake koyar da ibada, yake yin tafsiri, yasa littafi yake koyarwa. Duk malaman da suka sa majalisoci fatan su a samu albina'ul aqdi da albina'ul ibadi. Halattar majalisunku matasa, mazanku da mata, ku dinga halatta inda ake karatu, da inda ake ba da darasi, da inda ake koyar da ku Allah da kuma addinin Allah da kuma makomarku a gaban Allah ranar alkiyama. Domin manufar sa karatu, mutane su san waiwaye Allah nan, me Allah nan yake so a yi in mun je lahira, kuma ina zai saka mu. Ma'ana shine tauhidi da nubuwa da kuma ma'ad, su ne abubuwan da ake karantar da mu. To.
Sannan albinawul akhlaqi, wani ya san matsalarsa, shi bai da gaskiya ne, bai da amana, bai da mutunci, bai da tausayi. Ita kuma ba ta da kunya. Don kunya ita kadai tana haifarwa da mata ɗabi'o'i masu kyau. Duk matar da aka cire mata kunya, har yanzu a ce wai saboda lalacewa 'yar Fulani ko 'yar bare-bare ko 'yar Hausawa ta shiga social media ta tuɓe zindir tana nuna wa duniya tsiraicinta. Yanzu Allah ya taimake ni, ni kaɗai da nake yaƙin da wasu goyon bayan malamai. Yanzu majalisa ma, na ji wani ɗan majalisa a Katsina, Allah ya saka masa da alheri, ya kai motion majalisa cewa duk wacce ta buɗe site ko wani ya buɗe wani site a social media yake nuna baɗala ta baki ko yake baɗala da jikinta ko da kalmominta, a rufe wannan abu. NCC dama tuni muna da wani alkawari da su. To wannan ya daɗa tabbatar mana cewa nan gaba duk wata fitsararriya da take lalata tarbiyyar mutane da duk wani fitsararre, ba za ku ƙara ganin sa a social media ba, la hotonsa, wala bidiyonsa, wala muryarsa, duk za a rufe su gaba ɗaya. Madama na ɗau mataki, akwai kusan guda biyar ko shida yanzu za ku ga ba kwa ganin su. Akwai wasu mutane kusan biyar ko shida, maza da mata, da suke lalata, yanzu kuka kula ba kwa ganin su. To mataki muka ɗauka wanda ba su san ma da matakin ba, duka aka rufe su. To yanzu mun ƙara samun ƙarfin gwiwa cewa akwai wani ɗan Najeriya, matashi ne irinku, Allah ya saka mata alheri, yana aiki a America, ɗan Kano ne, yana aiki a America, yana aiki da wani kamfani daga cikin kamfaninnikan da suke bayar da services irin na social media. Shi ya kira ni tun daga America ya ce mu, "Malam, dukkan kamfaninnikan nan da suke bayar da irin waɗannan services na social media, ina aiki ƙarƙashin su. So idan a TikTok ne ko a X ne ko a Facebook ne, in kuna da wani kangararre da yake faɗa kalmomin da za su ɓata tarbiyya ko su kawo yaƙi ko wani hate speech ɗin nan, kalmomi masu tada hankali ko masu kawo rigima, to kawai ku yi reporting ɗinsa, ku rubuta mana daga hukumar ku cewa kuna reporting ɗin wannan, a rufe wannan, za mu dinga rufe su." Tunda ai ba za ka shiga kai kaɗai, ka shiga ɗaki kai kaɗai kai iskancin wani bai gani ba, ai kaga an samu lafiya. Amma nuna wa mutanen shi yake sha'awa, wata yarinya sai kaga ta yi sha'awa, har wai a ce waɗannan fasikan suna burge ku. Sai ga watan ka duba status ɗinta, in ka duba wayarta, in ka duba waƙoƙin da take ji, ni na irin waɗannan fasikan ne. To ya ba za ki lalace ba? Fasikai suna burge ki, lalatattu, saboda kin ga sun zama star, sun zama abin burgewa, saboda duniya ta ɗaga su. Ku kuma samari, haka aka samu wani lalatacce kwanan nan ya wata waƙa, wai ma yana cewa a cikin Ramadana zai ƙara sakin wata waƙa. Sai na kira Dr. Jabir mai hula, na ce wannan yaron da a Kano yake da tuni na kama shi, amma tun da an ce a Sokoto yake, kai yanzu kai ne ɗan uwanmu kuma kana da ƙoƙari, kai kuma Allah ya ɗora wa nauyi a matsayinka na kwamishina na shari'a mai kula da tarbiyya. Duk yadda za a yi ka kama yaron nan ka kai shi kotu a hukunta shi a ƙarƙashin Immoral Act. Ya ce dama tun kafin a naɗa shi kwamishina maƙocinsa ne, gidansa yana kusa da gidansa. Ya taɓa shiryawa ya gayyaci wasu fasikan yara a je a yi wata lalata, da kyar ya rikotin a lokacin aka hana su. Na ce to lalle ku ɗau mataki, in dai har yana shigowa Sokoto ku yi ƙoƙari ku danƙe shi, ku yi amfani da dokar da aka kafa ta musulunci da ta hana lalata, ku gabatar da shi a kotu gaban alƙali, alƙali shi kuma ya hukunta shi. To wannan yana cikin matsalar da take ɓangaren albinawul akhlaqi. Kun ga wannan matsalar sananniya ce, duk muna fama da ita. Lalacewar tarbiyya da lalacewar ɗabi'a da lalacewar halaye. Abinda da aka san mata da shi na yakana, na kunya, na zaman gida, na taimakawa uwa a wajen ayyuka, ke ki zauna baba ki taimaki girki ki kwasa. Kai yanzu babanka yana aiki baka taimaka masa. Babanka ya tafi gona, kai kana majalisa, babanka yana aiki baka taimaka masa ba, ina zaka samu albarka? Ina zaki samu albarkar uwa? In muka koma albinawul ijtima'i, zamantakewa mu ta taɓarɓare. Wace alaƙa ce tsakanin ɗalibai da malamai, da malamai da malamai, da ɗalibai da ɗalibai, da maza ɗalibai da mata ɗalibai? Alaƙar karatun kansa, Satar jarabawa, ƙwange a cikin yin project, haɗa kai da lalatattun malamai domin su ba da maki. Duk gashi ana ta faɗa, ana ta kakkama malamai masu irin wannan rashin tarbiyyar, ana ta korarsu daga jami'o'i. Da ɗalibai masu irin wannan karatun ma baka tsaya kayi na kirki ba, kin tsaya ke dai a baki babban waya ki ta shiga social media kina kallon fasikai da fajirai. To ina zaki ƙoƙari ki karatu? Ka zauna ka ki ka mai da hankali kai karatu, kana can kana ta shiririta. Wasu 'yan bal suna burge ka, to kai ka iya bal ɗin mana, ka je kai ka burge. Kai sai dai a burge ka, kai ba za ka burge ba, ba za ka yi abin da za ka burge kowa ba, sai dai wani ya dinga burge ka kana faɗa a kansa. In muka koma albinawul ilmi ɗin ma haka ne, ilimin ba a yin mai ƙwari, ba a yin mai inganci. Ku duba dabaru kullum ake fitowa da su. Yanzu jami'o'i ma sai sun sa ido, hatta project ɗin nan da ake fa yanzu ɗalibi sai ya je ɗauko na wani ko ya je ya tambayi AI intelligent abin a cikin intelligent, Allah rubuta mun project mai shafi kaza akan kaza. Yanzu da malamai suka ce sun gano duk project ɗin da aka yi shi akan AI za su iya detecting su gano. To yanzu an yi wani deep seeker, shi kuma yanzu yana fito da dabarun da za a yi maka project ɗin ma ko professor ba zai gane waye rubuta ba. Kaga me ake nan? Ilimi yana ta ƙara taɓarɓarewa, kimiyya tana yawa, tana zagon yadda halaye, tana zagon yadda ilimi. Kuma ina tabbatar muku nan gaba, wallahi kuma fara sacin, akwai fannonin da ko ka zama professor nan gaba ma ba za ka samu aikin yi ba, saboda kawai kimiyya ta tafi da fannin, kowa ma ya iya shi, ya zama kowa ma ya zama available a gare shi. Nake gaya wani professor a jami'ar ABU Zaria, nace kun ga ba fa zai yi ku ta yaƙi da waɗannan abubuwan na ci gaba ba, ku karɓe su ku ga ya za a amfane su, ina yadda kowa ya je mun project guda biyu, ka yi naka kai mun na AI, ga bambanci. Ka gyara tunanin yaro da kai ta yaƙi da shi akan abin da ba za ka iya tarewa ba, ƙara ka ce kai ma ka sani ga yadda ake abu, ga yadda ake abu, za ka ayyo maka biyu, yi min rabi wannan, yi min rabi wannan, sai in duba in karɓa. Sannan raminti biyu ko to na gode. Akwai ɓangaren lafiya. Ga harkar lafiya ɗin yanzu ciye-ciye da muke yi da kuma wasu matasa da suka shiga harkar ba da magani, abin har tsoro yake bani. Sai ga mutum ya kira kansa dakta, bai taɓa zuwa makaranta an koya masa dakta ba. Mutum ya kira kansa pharmacy, bai san harkar magani ba. Ya kira kansa mai Islamic medicine. Akwai wani abu a karan makalla, akwai wani abu Islamic medicine? Ni ban so wani abu Islamic medicine ba. Kawai damfara ce mafi yawanta. To waɗannan abubuwa sai an taka musu birki. In ba haka ba wasu na amfani da sunan musulunci, suna yin taɓargaza, suna ba da magungunan da ba su da inganci, waɗanda ba a je an gwada su ba, waɗanda ba a tabbatar da ingancinsu ba, ba a tabbatar da yawansu da amfaninsu da ma jikin wa da wa suke aiki ba. Kwanan nan yanzu wani ya haɗa wani mutum magani, ya ce je sha kofi biyu. Kun san me ya faru? Ya mutu. Kofi biyu, baka san wani irin mutum ba ne, baka san wani irin magani ba ne, baka san yanayin jikinsa baka ce ya je sha kofi biyu. Ya kashe shi kuma ya gudu. Saboda haka harkar magani ta lalace. Harkar ilimi na addinin ma kowa yanzu tsoma baki yake yi. Da matsala ta faru malamai sun fara tattaunawa akan ilimi, sai ga ɗalibai duk sun saka baki. Inda yanzu an wayi gari yan fim ma saka baki suke a cikin harkar addini. Waɗannan abubuwa suna da ban tsoro game da makomar ilimi da makomar lafiya da kuma ƙarancin mahimmanta sana'a. Jiya na yi bayani cewa ya kamata a ce gwamnatin jihar Gombe ta fitar da eka 1000, a samu matasa 1000, ko a bashi eka ɗaya a bashi miliyan 2, a ce an bashi aro shekara 5 ya je ya noma. A fitar da shanu da awaki da tumaki, a tura matasa su je su kama kiwo na dabbobi, masu kiwon kaji, masu kiwon awaki, masu sana'ar hannu, masu noma. Wannan yana da mahimmanci domin shi ne zai sa mutane nan da nan su samu kuɗi, su samu sana'a, su samu aikin yi, su rufa wa kansu asiri da iyalansu, kuma shi zai kara inganta harkar tsaro a cikin jama'a. Saboda haka ta ɓangaren rashin lissafi. To.
To mun mu duba matsalolin nan, kowa ya je ya tunani, ya ga shi matsalarsa imaninsa ne ya zagonye, ko ibadarsa ce ta yi rauni, ko halayensa ne suka taɓarɓare, ko zamantakewarsa da al'umma ne ba ta da kyau, ko iliminsa ne ba shi da tsari, ko harkar lafiyarsa ce ta lalace, ko sana'a ce ba shi da ita, ko shi cakuɗeɗeniya tsakaninsa da maza da mata ya lalata tarbiyyarsa da mu'amalarsa, ko kwata-kwata shi ba shi da tsari a rayuwarsa. Don an samu wannan, to shine sai a yi tunanin yadda za a kawo mafita. Da haka ina fata masana da masu saurare kowa zai yi nazari ya kuma ga ta wani ɓangare zai bayar da mafita domin komawa kan abubuwan da ya kamata mu yi da abubuwan da ya kamata mu inganta. Muna fata abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gyara mana, Allah ya yafe mana. Ina godiya da acting VC na wannan jami'a da ya ba mu wannan lokaci, da shi da sauran ma'aikatansa na wannan jami'a suka ba da wannan rana da wannan lokaci, kuma suka zo da kansu suka zauna domin gabatar da wannan wato shiri na ina matsala take kuma ina mafita. Muna fata Allah ya sa mu dace. Sannan kuma gaisuwa ta musamman ga wannan kakan namu mai farin gemu. Kun gane wa nake nufi ai ko? Yawwa. In kun kalli gemu na kuka kalli nasa ma nan za ku yanke hukunci. Shi yana da farin gemu, ni ina da baki. To waye babba kenan? Na'am? Yawwa, kun ga shi ne kenan. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.